Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Gantalalliya, wanda Di ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Gantalalliya ya ƙunsa. Gantalalliya babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Wata zuƙeƙiyar baƙar mota ƙirar Benz na hango ta karyo kwana. Wani dan ƙareren gida ta tsaya. Yana matsa hon mai gadi ya taho da gudu ya buɗe gate. Sannu da zuwa yake yi masa, bai tsaya ya saurare sa ba, ya wuce inda ake fakin motoci. Mai gadin yana rufe ƙofar ya bi bayan motar da sauri. Kan ya isa har mutumin da ke cikin motar ya fito. Gaishe sa yi tare da yi masa sannu da zuwa. "Yauwa sannu Sabo, madam tana ciki ne ko ta fita?" Yake tambayar mai gadin. Daidai lokacin da yake buɗe ƙofar bayan motar yana ɗauko jakarsa. "Ai ranka shi daɗe, baka daɗe da fita ba wata mata ta zo, na ga sun fita tare, kuma har yanzu ba su dawo." Ɗaga mishi hannu ya rai a ɓace ya ce, "Shikenan, na gode, za ka iya tafiya." Yana shiga cikin gidan tun daga bakin ƙofa ya fara karo da shirgi kala-kala. Tsaki ya wuce ɗakinsa, wanda ya same shi a yanda ya fita ya bar shi. Wani takaici ne ya rufe shi, kamar ya yi kuka. Ga yunwa da ya kwaso. Da kansa ya gyara ɗakin sannan ya fito kicin domin ya samu abin da zai sa a bakinsa. Yana shiga idonsa ya kai kan gas cooker ɗin. Ta yi daƙal-daƙal, da gani tun da aka siye ta ba ta taɓa ganin ruwa ba. Haka ya daure ya ɗauko wata 'yar ƙaramar tukunya, ita ma sai da ya ɗauraye ta. Sannan ya ɗora ruwa, wanda bai ma san abin da zai dafa ba. Firij ɗin ajiye kayan miya ya buɗe don ya ga ko zai samu ragowar miya sai ya dafa farar shinkafa. Yana buɗewa ya rufe da sauri, don tsabar wani wari da ya doshi hancinsa. Nan take ji amai ya taho mai, da gudu ya kashe wutar gas ɗin ya yi waje da sauri. Tun a ƙofar kicin ɗin ya fara sakin aman, ga wani jiri da yake ɗibar shi. Haka ya yi ya gama, da ƙyar ya gyara wajen ya yi ɗakinsa. Toilet ya faɗa ya sakar wa kansa ruwa, sannan ya samu ya ɗan ji daɗi. Yana fitowa ya suri key ɗin mota ya yi waje. Ba motar da ya dawo da ita ya hau ba yanzu, wata jar mota ya ɗauko an lulluɓe ta da baƙin tinted. Yana fita bai tsaya a ko'ina ba sai a cikin Castle. A nan ya samu ya ci sakwara da miyar agushi. Ci yake kawai amma zuciyarsa babu daɗi. Yana gamawa ya koma gida. Misalin ƙarfe 6 na yamma. Amma bata dawo gidan ba. Sai ya yi tunanin ya kira ta a waya, sai kuma ya fasa. Kwance yake a kan gadonsa kamar mai barci. Amma kuma ba barcin yake yi ba illa tunane-tunane da suka shige mishi kai. Ba ita ta dawo gidan ba sai 10 saura 'yan mintuna. Buzu-buzu ta shigo gidan, da ganin tafiyarta ka san babu natsuwa a tare da ita. Gashi sai taunar cingom take kai ka ce ba mace ba. Ba ma wannan ba, shigar da ta yi ma kaɗai ya isa ka san wace ce Bintu matar Sadiq. Ɗakinta ta wuce ta yi wurgi da jakar hannunta tana, "Wash, na gaji wallahi." Kayan jikinta ta cire ta wurga su a tsakiyar ɗakin, ta ɗauko wata doguwar rigar barci, wacce in ban da tsami babu abin da take yi. Amma haka ta tafka abinta ko a jikinta. Kan hargitsetsen gadonta ta hau ta kwanta abinta. Wayarta ta ɗauko ta kira wata ƙawarta, sai dai bata ɗauka ba. Haka ta gaji ta ajiye ta ja bargo ta shige. Shi kuma tun da ya ji shigowarta ya kasa daurewa, sai da ya tashi ya biyo ta har ɗakin nata. A fusace ya shiga kamar wanda zai dake ta, sai dai yana zuwa ya ji gabansa ya yi wani irin mugun faɗuwa. A sanyaye ya ƙarasa gabanta. "Haba Bintu, ina kika tafi kika kai dare haka, ba tare da kin sanar da ni ba?" Shiru ta yi kamar ba da ita yake yi ba. Sai da ya sake magana ta ɗago a fusace. "Haba malam, ka fa takura min ni dai wallahi. Na dawo ma ko sannu da zuwa baka min ba sai tambayar daga ina nake. To anguwa na je, ko da magana ne?" Girgiza mata kai kawai yayi kafin ya ce, "Allah ya baki haƙuri." Tsaki ta ja, aikin banza kawai. Ni ka tashi ka fitar min a ɗaki, bacci nake ji. Bata jira cewarsa ba ta ja bargonta ta koma. Salalo-salalo ya tashi ya fita a ɗakin. Ɗakin sai ya koma ya kwanta yana tunanin wai mai yasa Bintu take mishi kwarjini ne? Me yasa idan yayi yunƙurin yi mata faɗa yake kasawa ne? Me yasa kuma yake masifar santa? Da wannan tunanin har barci ya kwashe sa, amma bai samu amsar tambayarsa ba.
Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya tashe shi. Toilet ya nufa ya ɗoro alwala ya fito ya zura farar jallabiyarsa ya nufi masallaci. Ita ko gwanar ko motsawa ba ta yi ba, ta yi ɗaiɗai sai sharar munshari take yi. Sai da ya dawo ya biya ɗakin nata, a hankali ya buɗe ƙofar. A hankali ya soma kiran sunanta, "Bintu, Bintu, ki tashi ki yi sallah. In ya so sai ki koma baccin." Cikin masifa ta tashi. "O ni Bintu, Allah ya haɗa ni da jarababben miji. Kai kenan ba ka so ka ga ina hutawa sai ka zo ka takura min, ina ruwanka da sallata?" Daurewa ya ce, "Haba Bintu, ke fa musulma ce, ya kamata ki dinga kiyaye addininki. Abin da kike yi kwata-kwata bai kamata ba." Allahu akbar, ka ce yau 'yan wa'azin ne suka tashi. To idan wa'azi kake ji ka tafi ka yi wa waɗanda suke buƙata, ni kam ba na so ehe. Zai sake magana ta ce, "Ka ga malam, kai baka yi taka sallar ba?" Ƙwarai kuwa ni na yi sallah. To ka je Allah ya ba da lada, ni kam sai na tashi zan yi barci bai ishe ni ba. Tana gama faɗa ta sake komawa ta kwanta. Cikin takaici ya bar ɗakin. A zuciyarsa kuma yana faɗin Allah ya shiryi Bintu. Bai daɗe da fita daga ɗakin ba wayar ta yi ƙara. Da sauri ta miƙe tana shewa ta ɗauka. Uwar ɗakina, ya aka yi? Na kira ki kafin na kwanta jiya baki ɗauka ba, lafiya? Ke dai bari, wannan ɗan jarabar ne ina dawowa ya tsare ni wai sai na yi masa girki. Da sauri Bintu ta miƙe, wai kina nufin har yanzu baki fara juya shi ba? Taɓa baki Saratu ta yi, wato ƙawar Bintu. Bari ke dai Bintu, ai na rasa wannan irin mutum ne. Amma kar ki damu, za mu yi maganinsa kwanan nan. Ya zama dole ma mu yi maganinsa. Yau zan je wajen hajiyarmu, daga nan kuma zan leƙa gidan suna, kin san na faɗa miki 'yar wata maƙociyarmu ta haihu. Idan na dawo zan zo har gida. To ba damuwa, suka yi sallama. Tashi ta yi ta shiga ƙazamin toilet ɗinta. Fuskar ta kawai ta wanke da ruwa sai bakinta da ta kuskure ta fito. Kicin ta nufa don rabonta da abinci tun na rana. Ruwan tea ta tafasa ta soya ƙwai na iya cikinta ta fito ta nufi kan dining tana ci. Shi ma Sadiq da ya koma ɗakinsa wanka ya yi shirin tafiya ofis. A kan dining ya same ta, bai yi niyyar ce mata komai ba. Dan yau tun da ya tashi yake jin haushinta. Dan babu abin da ya fi damunsa illa rashin son yin sallarta. Zai buɗe ƙofa kenan ta ce, "Sadiq, ina son magana da kai." Tsayawa ya a inda yake ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ce, "Ina jinki." Sauri nake zan fita. Sai da ta kurɓi ruwan tea ta ce, "Makullin motarka nake so za ka bani. Yau da ita nake son fita." Ji ya kamar ta buga mishi guduma a kansa. Gaskiya Bintu ta raina shi da yawa. Ya kamata ya fara nuna jarumtakarsa a kanta, ko za ta shiga taitayinta. Dakewa ya ci magani, ai ba daga gidanku kika zo da ita ba. Da sauri ta miƙe ta kalle shi cike da mamaki. Sadiq, ni kake faɗa wa haka? Jiyowa ya nuna ta da yatsa ya ce, "An gaya miki hakan Bintu. Bari ki ji na faɗa miki, iskancinki ya fara isa ta. Ba ki da aiki sai gantali, babu ranar da za ta fito ta koma ga Ubangijinta ba ki fita ba. Ba ki damu da tambayata ba, kuma sai sanda kika ga damar dawowa. To wallahi yau kar na sake na dawo gidan nan na ga ba kya nan. Ƙazamar banza kawai, sha sha sha." Ya fita ya bar ta a wajen. Bintu kuwa mutuwar tsaye ta yi, duk bala'in ta kasa cewa komai. Don dama bokanta ya ce duk sanda Sadiq zai yi mata irin wannan hargagin kar ta sake ta tanka mishi, don komai zai iya faruwa. Takaici ne ya rufe ta ta kasa ƙarasa breakfast ɗin da take yi. Sai da ta tabbatar ya fita daga gidan ta ce, "Ai ko ka yi kaɗan ka hana ni fita wallahi. Kuma zan yi maganin ka ne." Ɗakinta ta wuce cikin sauri ta shiga wanka, nan da nan ta fito. Komai bata shafa ba ta zura doguwar rigar atamfa. Ko ɗan kwali bata ɗaura ba ta yafa gyale kawai ta suri key ɗin mota ta yi waje. Gudu kawai take zabgawa a titin kamar za ta tashi sama. Ai ko bata yi aune ba ta buga wani mai keke napep. Amma cikin ikon Allah bai yi komai ba, illa bambar motar ta da ya sauka. Ai ko tsayawa ta yi ta fito tana ta ɗure-ɗuren ashar. Shi ma mai napep ɗin fitowa ya duba bayan kekensa ya ga ba abin da ya yi ya ce, "Allah ya taimake ki, wallahi da sai kin biya ni." Wani ashar ɗin Bintu ta sake ƙundumawa ta cire mayafin kanta ta ci ɗamara. Wallahi baka isa ba sai ka biya ni motata. Dan iskanci sai ku zo ku shiga gaban mutum. Wallahi ba zan ɗau asara ba. Mutane aka cika sai kallonta ake tana ta zage-zage. Haƙuri ake bata amma sam ta ce ba za ta haƙura ba. Alhalin kuma ita ce mara gaskiya. Wani mutumi ne ya ga ana ta hayaniya ya yi fakin, aka ba shi labarin abin da yake faruwa. Ya ce mai napep ɗin ya tafi zai biya, ya yi masa godiya ya tafi. Bakaniken sai ya yi wa waya, cikin 'yan mintuna kuwa ya iso aka gyara mata motar.
Maimakon ta yi godiya sai cewa ta yi, Allah ya taimake ku, wallahi da kun ga bala'i. Ta figi mota ta yi gaba. Mutane kuwa sai Allah wadai suke da irin su Bintu. Gidansu ta nufa ta ba wa Hajiyarta labarin abin da Sadiq ya yi mata yau da safe. Da sauri Hajiyar ta ce, shi Sadiq ɗin ne ya ce haka? Bintu ta gyaɗa kai. To lalle gobe sai na yi miki haɗin zuciyar kare. Da kaina zan doka uban sammako na je barikin sojoji. Idan sun yanka kare su bani zuciyar. Akwai wani haɗi da wata aminiyata ta faɗa mini, in dai aka yi sa to sai ya ce kika yi da shi. Babu boka babu malam, ke dai duk abin da zai ce ki yi mishi ki yi shiru. Gobe zan zo da kaina in kawo miki. Rungume ta Bintu ta yi ta ce, yauwa Hajiyata, shi yasa nake son ki. Kina kawo wuta. Suka kwashe da dariya. Hira suka sha sosai sai yamma liƙis Bintu ta fara shirin tafiya. Hajiya, bari in tashi in je in shirya za ni gidan suna. Jakarta ta buɗe ta ɗauko 10,000 ta miƙa wa Hajiya ta amshe tana godiya suka yi sallama. Sadiq kuwa tun da ya je ofis kasa aikata komai ya yi. Tunani ne fal a ransa. Ga wata uwar rama da ya yi. Da ya ga hakan ba zai samu wata mafita ba ne ya sa ya tattara aikin ya ajiye ya nufi gidansu. Yana shiga falon wani ƙamshin abinci mai daɗi ya doshi hancinsa. Da ƙyar ya haɗiye yawun bakinsa ya yi sallama baki na rawa. Jin shiru ba wanda ya amsa mishi ne ya sa ya wuce kicin kansa tsaye. Khadija ya tarar tana soya kayan miya da alama jalof za ta yi. Sallama ya ta amsa da fara'arta. Yaya Sadiq, yau kai ne a gidan? Murmushin yaƙe ya yi mata don gaba ɗaya hankalinsa yana kan tukunyar da take ta faman juyawa. Eh, ni ne na zo Dije, tun da ke ba za ki taɓa iya ɗaukar ƙafa ki zo inda muke ba. Yaya, ka san halin Umma na san ba ta son na matsa nan da can. Daga makaranta sai gida. Taɓa baki ya yi, to 'yar Umma. Ina umman taki take nake ta sallama? Yanzu ta shiga nan maƙota barka, amma ta ce ba za ta daɗe ba. Ko za ka zauna na kirawo maka ita? A'a, ba sauri nake ba, bari na zauna a falo na jira ta, ya fice. Ita kuma ta ci gaba da girkinta. Zama ya a falon yana kallo amma ƙamshin girkin Khadija ya cika mishi ciki. Ji yake yi kamar ya je ya ce ta yi sauri ta kawo mishi. Yana wannan tunanin kuwa sai ga ta ɗauke da tire ta haɗo mishi. Tun da ta shigo yake Allah Allah ta ajiye ya fara ci. Tun kafin ta gama ajiye masa ya karɓa ya ajiye a gabansa. Buɗe kular ya yi. Jalof ɗin kuskus ne ya ji vegetables da kaji. Bai tsaya zubawa a filet ba ya sa cokali yana ci, ci yake hannu baka hannu ƙwarya. Don yau ko tea ɗin da ya saba sha a ofis bai samu ya sha ba. Khadija kuwa bin sa take yi da kallo. Sai a lokacin ta ga uwar ramar da ya yi. Tunani ta fara yi a zuciyarta, me ya ramar da shi haka? Kuma me yasa yake irin wannan cin abincin kamar wani ɗan ƙauye? Nan da nan ta ji tausayinsa ya kama ta. Da gani akwai abin da yake damun yaya. Ko ma meye Allah ka yaye masa, ta faɗa a zuciyarta. Kafin ta ce, Yaya Sadiq, ka ci a hankali, idan bai isa ba akwai wani. Kunya ce ta kama shi don ya ma manta tana wajen. Amma ya dake ya ce, ce miki aka yi ina jin yunwa sosai ne? Tashi ma ki bani waje. Dariya ce ta taho mata, ta tashi da gudu ta bar falon. Sai da ya cinye abincin tas ya sha lemonsa mai sanyi ya kora da ruwan sanyi. Wata natsuwa ce ta saukar masa, take wani barci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Bintu kuwa tana komawa gidan ta ga bai dawo ba, daɗi ya kama ta. Bata wani sake yin wanka ba, kayan jikinta kawai ta sauya ta ɗau kwalliya ta yi gidan suna. Baccinsa yake sha bilhaƙi har aka fara kiran sallar magariba. Ba shi da niyyar farkawa, Khadija ce ta fito ta duba shi. Ta same shi shame-shame, riƙe baki tai tana kallon ikon Allah. Wannan ko lafiyarsa kuwa? Sallamar ummansu ce ta dakatar da ita bata amsa sallamar ba ta ce, yauwa alhamdulillahi. Umma, zo ki ga abin mamaki. Ƙarasowa ummansu tai ta ce, au wannan kuma yaushe ya zo? Riƙe ƙugu tai ta bata labarin abin da ya faru tun zuwansa. Umma, ni fa ina ganin akwai abin da yake damun yaya, kalla fa yanda ya rame kamar wanda ya tashi daga cuta. Umma bata ce komai ba, illa kare wa Sadiq kallo da ta yi. Tabbas ita ma ta hango akwai wani abu, amma bata ce komai ba. Tashinsa ta fara yi, Sadiq, Sadiq, tashi maza ka tafi masallaci gashi can ana ta kiran sallah. Da sauri ya miƙe, ah Umma kin dawo, yaushe kika dawo ban sani ba. Ya faɗa a tare. Ka je ka yi sallah na ce, in ka dawo ma yi magana. Ta wuce ɗakin ta, Khadija ma ta bi bayanta. Bayan ya dawo daga masallacin ne ya same su a falo. Khadija ta ɗora kanta a cinyar Umma sai zuba shagwaɓa take yi. Yaya ka dawo? Sannu da zuwa. Khadija ta faɗa tana kallon shi. Umma ma tun da ya shigo idonta a kan shi yake.
I Dijangala na dawo. Kukan shagwaɓa ta saka. Umma kin ji yana ce min Dijangala ko? Ɗaga mishi ɗan yatsa ta yi, au dama zuwa kai ka sa min ‘ya kuka kenan. Ba ta ce maka ba ta son sunan nan ba? Zama yana faɗin tuba nake na daina. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida mahaifiyarsa. Bayan sun gama gaisawa ne ya lura da irin kallon da Umma ke yi masa. Sunkuyar da kai ya dinga yi yana jin kunya. Dan ya san halin mahaifiyarsa akwai ta da lura. Yanzu haka ta gano akwai damuwa a tattare da shi. Gyaran murya Umma ta yi ta ce, "Ni kam Sadiq rashin lafiya ka yi ne haka?" Dam ya ji gaban shi ya faɗi. Mai kika gani Umma? Gani ne duk ka rame kamar wanda ya tashi a jinya. Sosa ƙeya ya ce, wallahi Umma aiki ne ya yi mini yawa a ofis. Ko abinci ba na samun damar ci sosai. Shi ya sa na ɗan rame. Au, ka ɗan rame? Anya Sadiq kana kallon madubi kuwa? Ka ga uban dogon wuyan da ka ajiye kuwa ga wani uban gashin baki da ka tara? Abin da na san kwata-kwata da ba ka yi. To wai ma shin ita Bintun tana ina take barin ka kake fita baka ci abinci ba? Yaƙe ya yi, Umma ai Bintu tana iya bakin ƙoƙarinta ta ga na ci abinci. Ni ne dai ba ni da lokaci, har faɗa ita ma muke yi da ita akan ƙin cin abinci. Tun da yake magana Umma take hararsa, don daga yanayinsa ta san ƙarya yake mata. To sannu shugaban ƙasa sarkin aiki. Sosa ƙeya ya ce wallahi kuwa Umma, amma zan ɗauki hutu. Na samu na ɗan huta ni ma. Gyaɗa kai Umma ta yi Allah ya taimaka, yanzu ai sai ka tashi ka tafi gida kar Bintun ta ga kayi dare ko? Eh haka ne kam Umma, ni ma yanzu nake niyya. Amma a cikin ransa ya ce wannan gantalalliyar ba ma sai idan tana gidan ba. Miƙewa ya zai fita Khadija ta ce yaya ka tsaya ka ci abincin dare mana. Kamar ya ce zai zauna amma saboda Umma ya ce ke madam na can ta haɗa mini favorite ɗina. In ni take jira. Ku ji ƙarya ƙiri-ƙiri. Kallo kawai Umma ta bi su da shi ya yi musu sallama ya fita. Yana dama kar ya koma gidansa, ya zauna tare da mahaifiyarsa da ƙanwarsa. Yana fita Umma ta ce, Allah ya kyauta, amma ni dai na san akwai abin da Sadiq yake ɓoye mini. Karab Khadija ta ce, Umma ko faɗa suka yi da Anti Bintu? A tsawace Umma ta ce, ni dai ban faɗa ba, kuma kar na sake jin kin faɗi haka. Ki yi haƙuri Umma, na ji, ɗaga ni, ni na je na yi sallah. Ɓangaren Sadiq kuwa yana komawa gida ɗakinsa ya nufa, don ya san ko zai mutu Bintu ba za ta zauna a gida ba ta fita ba. Ruwa ya watsa ya dawo ya yi sallar isha'i, sai da ya daɗe a sujjadarsa ta ƙarshe yana roƙon Allah ya shiryi matarsa. Allah ya kawo ranar da Bintu za ta daina abin da take yi su zauna lafiya. Har ga Allah, babu wata mata da yake son zaman aure da ita irin Bintu. Duk matan da suke bin sa har ofis suna cewa suna son sa gaba ɗaya ba sa gaban shi. Son da yake yi wa Bintu Allah ne kaɗai ya sani. Ga shi tana wahalar da shi, shi ya sa kullum addu'arsa Allah ya shirye ta, ya daidaita tsakaninsu, da haka har barci ya ɗauke shi. Ita ko Bintu gantalalliya ana can gidan suna duniya ta yi daɗi. Abincin da aka kawo mata na suna tuwon shinkafa da miyar taushe, sai waina da sinasir kaɗan ta ci. Ta faki ido ta buɗe jakarta ta ɗauko wata ƙatuwar baƙar leda ta juya tuwon. Waina da sinasir ta zura su cikin jaka. Ta sake ɗauko wata ledar ta juya miyar taushen ta yi fuska sai yaƙe take yi. Ashe duk abin da take yi wasu mata biyu suna kallon ta daga baya. Ɗaya ce ta fara gani ta taɓo ɗayar. La kin ga wata mata, wanka iya wanka ta yi hada gwal a jikinta. Amma tana juya abinci a leda. Ko dai irin matan nan ne masu aro kaya. Sai da ta kare mata kallo ta ce ai Bintu gantalalliya ce matar Sadiq. Mijinta abokin mijina ne ba ƙaramin mai kuɗi ba ne amma ba ta da aiki sai yawo gida-gida. Biki kam ko ba a gayyace ta ba sai ta je ta ɗebo abinci. Dan ba ta girki a gidanta ga ƙazantar masifa, rowa ko ba a cewa komai. Da ta bayar da abu ta gwammace ya lalace, shi ya sa ma ni ba na shiri da ita. Dan ba ta da kamun kai ko kaɗan. Jinjinawa ɗayar ta yi ta ce tab gaskiya mijinta yana fama. Jiyowa Bintu ta yi ta kalle su suka wayance suka ɗau wata hirar. Ba ita ta baro gidan suna ba sai bayan sallar isha'i, daga nan ta gidan aminiyarta Hajiya Turai. A falo ta same ta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana waya. Ko sallama babu, tana ganin ta suka kashe da shewa. A hayye cas suka kwashe da dariya. Hajiya Turai ce ta ce shegiya ashe kina tafe. Cire mayafi Bintu take ƙoƙarin yi ta ce ina tafe wallahi daga gidan suna nake. Ya gogon naki kuwa? Taɓa baki ta kafin ta ce in wa ya san mishi ne, ai baki san ma wani sabon salon iskanci ba. Gyara zama Hajiya Turai ta yi ta ce ba ni na sha. Wayyo ni Sadiq zai ce wa kar na sake fita daga gida.
Ba ma wannan ba, na ce ya bani makullin motar soya, ai ba daga gidanmu na zo da shi ba. Dariya Hajiya Turai ta kwashe da shi kafin ta ce, "Me na faɗa miki?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.